ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana juma'a ta ƙarshe a cikin watan Zulƙada. Yau muna rana ta 25 ga cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mana watanmu da alkhairi. Yan uwa masu girma, taken huɗu ma yau shine falalar kwanaki 10n farko na watan Zulhijja, kwanaki 10 na sabon wata mai shigowa, wato watan Zulhijja. Waɗannan kwanaki suna da falala, suna da falala masu yawa. Daga cikin falalar waɗannan kwanaki, wato su ne an kira su da suna, su ne kwanaki mafiya alkhairi a kwanakin duniya gaba ɗaya. Idan an shiga cikin kwanakin 10n farko na Zulhijja, to ana son ka dinga jin cewa waɗannan su ne kwanaki da suka fi alkhairi a kwanakin shekara gaba ɗaya. Na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da su. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala a Suratul Fajri ya ce wal fajri, sai ya ce wa layalin ashirin. Allah ya rantsuwa da alfijir, kuma sai rantsuwa da kwanaki 10. Waɗannan su ne kwanaki 10 da aka yi rantsuwa da su. Abinda kaga Allah ya rantsuwa da shi, to abu ne mai daraja, mai kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa babu kwanuka masu daraja sama da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Kuma ayyukan alkhairi wato sun fi girma a gurin Allah a cikin waɗannan kwanaki 10. Duk wani aikin alkhairi da za ka yi, karatun Ƙur'ani ne, sadaka ne, sadaka ce, duk abun alkhairi, to yin su a cikin waɗannan kwanaki 10 shine ya fi. Saboda haka waɗannan kwanaki suna da girman daraja. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Al-Abbas, Allah ya da su, ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu waɗansu kwanuka da aikata aikin alkhairi ya fi daraja a cikinsu sama da waɗannan kwanaki guda 10. Babu waɗansu kwanuka da aikin alkhairi ya fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala sama da waɗannan kwanaki guda 10. Sai wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi fi sabilillahi? Ya ce ko da jihadi fi sabilillahi. Saboda sahabai sun san babu aiki mai daraja sama da jihadi, sun san wahalarsa, sun san daɗinsa, kuma suna cikin zamanin jihadi. To sai kuma gashi an ce aikata aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10 babu irinsa. To sai suka yi tambaya, ya ce sai dai mutumin da a tafiya jihadin Ya ba da gudunmawa na dukiya, sannan kuma ya tafi jihadin da kanshi, kuma sannan bai dawo da ko ɗaya ba. Wannan shine kaɗai mutumin da za a ce ya aikata aikin alkhairin da ya fi na wanda ya aikata alkhairi a waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka uwa, kuna ƙara ganin darajar waɗannan kwanaki 10. A ce ko da jihadi, sai wanda ya je jihadi bai dawo da dukiyarsa ba, bai dawo da ran shi ba, to shi ne wanda ya fi samun alkhairi sama da mutumin da ya aikata alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ya uwa masu girma, ga alkhairin nan ya tunkaro mu, ga wanda Allah ba shi tsawon rai, bayan kwana 5 za a shiga cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ka zage dantse, ka yi tattalin ayyukan alkhairin da za ka yi a cikinsu. Allah taimake mu. Abu na huɗu, wancan hadithi na jihadi Imam Bukhari ne ya fito da shi. Abu na huɗu, an ba da umarni, Allah ya ba da umarni a yawaita yin zikiri a waɗannan kwanaki guda 10. Allah maɗaukaki na cewa liyashhadu manafi'a lahum. Alhazai da za su fi aikin haji za su ga abin alheri mai yawa. Liyashhadu manafi'a lahum. Kana duniya kana musulunci, ba za ka san zaƙin musulunci ba irin idan ka je aikin haji. Ba za ka san darajar musulunci ba irin idan ka je aikin haji. Allah da kansa ya ce liyashhadu manafi'a lahum. Duk wanda je aikin haji to ya samu dacewa da ayyukan alkhairi masu yawa. Kaga idan mutum ya je aikin haji, sallar sama ba ɗaya take da sallar gida ba. Sallah ɗaya a Madina tana daidai da sallah 1000 a ko'ina ne a duniya, an ban da masallacin harami. Sallah 5 da za ka yi a Madina tana daidai da sallah ta shekara 2 da kwana 77 a garinku. Yanzu nan a nan Badar sai ka yi shekara 2 da kwana 77 kana sallah kafin ka samu ladan wanda ya sallah rana ɗaya a Madina. Kun ga bambancin, the difference is clear ko? To kuma uwa uba, idan ka yi sallah a Makka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sallah ɗaya a Makka tana daidai da sallah 100,000 a ko'ina ne a duniya. Duk inda kake a duniya ka yi sallah, to wanda ya sallah ɗaya a Makka, yanzu an yi juma'a a Makka, mu ma za mu yi juma'a insha Allahu. To saboda haka wanda ya sallah a Makka ƙwaya ɗaya, to mu tana daidai da sai mu yi sallah 100,000 sannan za mu cimma wanda ya sallah ɗaya a Makka. Wanda ya sallah ta kwana 5 a Makka, kai da kai sallah a nan sai kai aƙalla shekara 200 kana sallah kafin ka samu ladan wanda ya sallan wuni ɗaya a Makka. Eh? Sauran ka shekara 130 ko da 40 da nawa. Kaga wanda yake da shekara 80, sauran shi nawa? Sauran shekara 120. To ballantana ɗan shekara 60 ko 50. Saboda haka yan uwa, wanda bai je Makka bai more ba, wanda ya je Makka ya more. Allah ya kai alhazanmu lafiya, ya ba su dama aiki lafiya, ya dawo da su lafiya. Allah da kansa ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat.
Allah ya su kuma samu dama na ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ayyamun ma'alumat sun zo kashe biyu a cikin Alƙur'ani, kuma wannan tana da fassara guda biyu a wajen malamai. Waɗansu malamai suka ce ayyamun ma'alumat su ne kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Waɗansu suka ce ayyamun ma'alumat su ne kwana 5, ranar Arafa da ranar sallah da kwanaki 3 na jifan shaidan. A cikin Suratul Baqara Allah maɗaukaki ya ambaci wato wannan ayyamu ma'lumat suna cikin Suratul Hajji. Allah maɗaukaki ya ce hajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji ana yin su ne a waɗansu watanni sanannu, shine kamar da muka ji a satin da ya wuce, Shawwal, Zulqida, Zulhajji. Ayyamun ma'lumat na ashhurun yana nufin watanni guda 3 na aikin hajji. Ayyamun ma'lumat suna nufin waɗannan kwanaki guda 10 da kwanaki 3 da suka zo na layya da kuma jifan shaidan. Yan uwa masu girma, wannan aya ce a cikin Suratul Hajji, aya ta 28. Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda Annabi ke cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allahi, babu wata kwana mai ba waɗansu kwanaki masu daraja a gurin Allah, wala ahabbu ilaihi, wanda kuma Allah ya fi son su, ya fi son a aikata aikin alkhairi a cikinsu, ya ce sama da waɗannan kwanaki guda 10. Kun gane hikimar kwanaki guda 10? Duniya gaba ɗaya ta cika da ibada, alhazai suna can suna yi, muminai a ko'ina a duniya suna yi, alhazai suna hadaya, muminai suna layya, alhazai suna can suna ambaton Allah, suna labbaika Allahumma labbaika, mu ko muna nan muna subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah Allahu akbar. Duniya ta cika da ambaton Allah. Babu inda ake samun wannan sai a waɗannan kwanaki guda 10. ‘Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita yin tahalili. Tahalili shine Bahaushe yake cewa hailala, wato la ilaha illallah. Ku yawaita yin takabiri, wato faɗin Allahu akbar. Ku yawaita yin tahmidi, wato faɗin alhamdulillah. Wato ana son ku yi zikirori albaqiyatu salihatu. Haka Imamu Ahmad ya fito da shi. Yan uwa masu girma, abu na biyar, a cikin waɗannan kwanaki 10 ake samun ranar Arafat. Wane mutum? Ranar Arafat da ranar Tarwiya. Ranar Tarwiya shine ranar 8 ga wata, ran da alhazai suke harama da aikin hajji. Duk wani Alhaji da ya tafi aikin hajji, to a ranar Tarwiya yake barin garin Makka ya kama hanyar Mina. Duk wani Alhaji a wannan rana ya cire kayan gida ya ɗaura harami. Duk wani namiji ya cire kayan gida ya ɗaura harami, sai dai mata su ne kaɗai suke cikin suturunsu na yau da gobe. To washe gari kuma ranar Arafat, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah zai tambayi mala'iku game da mutanen da suka taru a Arafat, tattare da Allah ya san me suke nema, amma sai tambayi mala'iku Ya ce waɗannan mutane mai suke nema suka taru? Sai mala'iku sai ma Allah, gafaranka suke nema ya Allah. Sai Allah ce to ku shaida duk na gafarta musu. Allahu akbar. To wannan ranar don a rage mana takaici mu kuma da muke gida, har mu zauna mu ta tagumi, sai Allah sarki, wasu yau ana gafarta musu zunubansu, mu kuma zero. Sai aka ce mu yi azumi a wannan ranar. Idan muka yi azumi a wannan ranar, duk wanda ya azumi za a kankare masa zunuban shi na shekara 2. Kaga an rarrashe mu ko? An kwantar mana da hankali ko? Mu ma mun dan taba ko? Saboda haka mu ma mun samu. Da haka ranar Arafat sai a samu an da lafiya sai a yi azumi. Annabi sassama ce zai kankare maka zunuban shekarar da ta wuce da shekara mai shirin karewa. Kaga a ran da kai azumin Arafat, shekara saura kwana nawa ta kare? Saura kwana 21. Tunda kaga Arafat a ranar 9 ga wata ne ko? Kaga saura kwana 20 ko 21 wata ya kare, shekara ta kare. To sai aka ce har kana da bonus na kwanaki 21, kana cikin gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ai an rarrashe ka sosai ko? An kwantar maka da hankali, bakin cikin ba zai maka yawa ba. Saboda haka yan uwa waɗanda suke da dama, wallahi ka ku bari a barku a baya. Kana da hali ka mutu baka je aikin haji ba, asara za ta maka yawa. Ga zunubi a gurin Allah, ka ƙi zuwa aikin haji, ga kuma asaran da kai na liyashhadu manafi alahum. Duk aikin alkhairi ba za ka same shi ba wanda ake samunsa a can. Abu na shida, ranar layya, wato ita ce ranar babbar sallah. Wannan rana babbar rana ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu rana, ko kuma a wannan rana ta sallah babu aikin alkhairin da za ka yi wanda Allah ya fi so sama da a ce kai ma ka kwantar da rago, ka yi ne ka yanka ko an yanka maka. Babu aikin da ya fi alkhairi a ranar babbar sallah sama da a ce ka kwantar da rago kai ma ka yanka, ko kwanaki 3 na bayan babbar sallah. A dai wannan ranar babu aikin alkhairi wanda ya wuce wannan. To Allah baka ikon yanka rago a wannan ranar. Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Ummu Salama yana cewa duk mutumin da yake da niyyar yanka layya, to idan wannan watan ya ƙare ya dakatar da yankan farce. Idan za a shiga sabon wata, ba kai ba aski ba yankan farce, kai ma sai ka zama kamar ɗan ƙaramin alhaji. Kun san alhaji baya aski baya yankan farce sai ran da yanka hadayar shi, sai ranar babbar sallah. To saboda haka kai ma tunda kana da rago, to kai ma ɗan ƙaramin alhaji ne amma na gida. Saboda haka sai ka dakatar da yin aski, ka dakatar da yankan farce, sai ran da aka yanka maka ragon ko ka yanka rago. Da zarar wannan watan ya ƙare, yanzu ana da daman aski ko yankan farce na kwana nawa kenan? Na kwana 5 kenan. Saboda haka masu yankan farce su ci kasuwarsu a wannan lokaci, masu aski su ci kasuwarsu a wannan kwanaki guda 5, kuma sai su huta na kwana 10 ko? Allah ba su abinci. Yan uwa masu girma, Abu na takwas shine wannan rana ta Idi an kira ta da babbar rana, an kira ta da babbar rana, rana mafi girma a aikin hajji. Abdullahi dan Umar, Allah ya da shi, ya rubuta hadisi, Allah ya da su, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsaye, saboda haka a ranar sallah, a ranar babbar sallah, saboda haka sai ce: "Ayyu yawmin hadha?" Suka ce: "Wace rana ce wannan?" Aka ce: "Ranar layya, ranar yanka kenan, ranar hadaya." Sai Annabi sun sama yake cewa sunanta babbar rana, wato ita ce rana mafi girma a shekara gaba ɗaya. Idan aka tambaye ka wace rana ce mafi girma a shekara, kaga sai ka ce ranar babbar sallah. Idan aka tambaye ka wace rana ce mafi girma a mako, sai ka ce me? Kaga ranar Juma'a. Idan aka tambaye ka wani dare ne ya fi kowane dare daraja a shekara, daren Lailatul Qadri. Saboda haka a daren Lailatul Qadri shine mafi girma a ranaku. Ranar babbar sallah ita ce mafi girma. Allah maɗaukaki ya samu dace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi girman kwanaki a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ce ita ce ranar babbar sallah, ranar wato layya. Yan uwa masu girma, za mu zo mu ji bayani game da layya, amma kafin wannan ranar a san cewa layya ibada ce, layya ibada ce. Kai niyyar yin ibada da ragonka na layya, domin Allah maɗaukaki yana ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: "Inna a'tainaka al-kautsara", lalle mun baka alkhairi mai yawa. Babu dan adam da Allah ya ma alkhairi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani alheri da ka sani a bayan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. An gafarta masa zunuban shi. Inna fatahana laka fatan mubina. Allah ya ba shi buɗi a gurin yaƙi, ba a cin nasara a kan shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan Allah ya gafarta masa zunuban shi gaba ɗaya. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa zunuban shi wanda suka gabata da wanda suka jinkirta, tattare da cewa kai baka san su ba, ni ban san su ba. Amma yana da zunubin, waye sani? Sai Allah. Saboda haka Allah ya masa wannan gata. Allah maɗaukaki kuma ya ce: "Wa rafa'ana laka dhikrak", mun ɗaukaka maka ambatonka. Ba a faɗin sunansa ba tare da kaji ana masa salati ba. Duk inda aka ce Muhammad, to kun ji ai. A kuma ko a ina ka faɗa fa, ko a ina ka faɗa. Malamai suka ce suna guda biyu a duniya suna firgita arna wanda ba musulmi ba. Na farko shine ka ambaci sunan Allah. Na biyu, ka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar girma, ɗaya ya fi ɗaya, babu na ukunsu. Babu sunan da za ka faɗa ba a girgiza ba, a wanda sunan za ka faɗa a girgiza, babu irin wannan guda biyun. Yanzu ko cikin musulmai kada ka ce Allahu Akbar, ka je tsakiyar kasuwa ka ce Allahu Akbar, Ko me ake za a dakata a dube ka. Shugaban Amurka na yanzu yana kamfen, a filin kamfen wani musulmi magoyin bayan shi ce Allahu Akbar, sai bar gurin kamfen ɗin da gudu, ya ɗauka fitina ce. To haka idan ka ambaci Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa sai hankalinsu ya zo gurin. Wa rafa'ana laka dhikrak. To shi ne Allah madaukake ce masa mun maka baiwa da yawa, saboda haka a ranar sallah fasalli li rabbika wanhar, ka je ka yi sallah ka gode ma Allah, kuma ka yi yanka, domin yanka ita ce ake akan ni'ima mafi girma da Allah ya ma ɗan adam. Idan Allah ya baka ɗa, me mafi girma abin da za ka yi? Shine yanka. Yanka shine mafi girman sadakar da za ka yi. In dai sadaka ce mafi girma shine yanka. Ka je ka yi aikin haji, ka ƙare, ranar da ake gafarta zunubai sai aka ce ka je ka yi me? Ka je ka yanka, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yau wani abin alkhairi Allah ya baka, kana fama da gidan haya, sai Allah ya baka dama ka gina gidanka. Babban godiyar da za ka yi ma Allah shine me? Ka yanka, ka yi shirya abinci a zo a ci. Ka yi aure, ka daɗe baka da aure, babban godiyar da za ka yi ma Allah da ya baka mace shine ka yi me? Ka yi yanka. Ka daɗe kana neman Alƙur'ani, sai ka zo ka haddace Ƙur'ani, babban abin da za ka yi shine ka yi me? Ka yi yanka. Sai na Umar an ce shekara 8 yayi yana ƙoƙarin haddace suratul Baqara, shekara 8. Da shekara 8 sai Baqara ta zauna a kan shi, sai yanka raƙumi. Haka yanka yana daga cikin babban ni'ima da za ka yi. Da alazai idan suka dawo daga aikin haji, babban abin da ake fara shi ne mai a yi yanka. An je lafiya, an dawo lafiya. Saboda haka yanka babbar ibada ce. Saboda haka in dai kana da yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tanadi dabbar da za ka yi yanka da ita a wannan lokaci mai albarka, ranar sallah ko kuma kwanakin jifan shaiɗan, ayyamu tashrik. To yan uwa masu girma, darajojin waɗannan kwanaki guda 10 wato suna da yawa. Da aka ce ayyukan alkhairi, waɗansu malamai suna ganin ya haɗa hadda azumi, domin hadithin da yake cewa tis'u Zulhijja, to wasu masa fasara guda biyu. Tis'u kaga tara kenan, to na tara kenan ko tara gaba ɗaya. To kaga tunda akwai azumin ranar Arafat aka ce tis'u, to wato na tara kenan. Waɗansu kuma suke fahimtar tis'u a guda tara. To shi sa wasu ke azumi da yawa a ciki, wasu ma suna yin azumin kwana taran gaba ɗaya, saboda abin da suka fahimta da tis'u shine tara ɗin gaba ɗaya. Mafi yawancin malamai abin da suka fahimta tis'u shine ranan tara, saboda a larabci wato a ibara ɗin bai fito da yadda zai bambance tara ko na tara ba. Kun ga yanzu a turanci ai da abin da sauƙi ai. Bature ya ce maka ninth, ai yana nuna yadda zai nuna cewa na taran yake nufi ko? Ba shine TH ba? To in ya ce maka nine bai sa TH ba, kaga yana nufin tara kenan. Amma in ya sa TH yana nufin na tara ko? Haka ne? Na tara.
To wannan shine abin da ya kawo sabanin fahimta wajen malamai, na tara ake nufi ko kwana tara? Amma banda hadithi ya zo da shi karara shine azumin na tara, azumin ranar Arafat. Wasu kuma suna cewa tun da ce Allah na son ayyukan alkhairi a ciki, to saboda haka azumi ma aikin alkhairi ne, mutum yana iya yi. Waɗansu kuma suna ganin ai a cikinsu za ka samu ranaku da aka yin azumi, za a samu Litinin, za a samu Alhamis. Idan kana kokonton tara ɗin, to sai ka zaɓi Litinin ɗinsu da Alhamis ɗinsu da kuma ranar Arafat. Muna fatan Allah ya samu dace. Brothers and sisters in Islam,